Shin kin taɓa tafiya asibiti kin ga an ajiye yaro akan wani wuta blue, kuma kina wondering mene ne yaro jariri ya haɗa jariri da kuma wuta? Ai wannan wuta ma sai ya ɓata idon jariri. To idan har kin taɓa gani ko kuma an taɓa ajiye yaron ki ko kuma kin je asibiti kin gani ko sai tare da ku a wannan bidiyon, inda za ku san menene shi wannan wutan, me yake yi da kuma amfaninsa. To abu na fari da ya kamata ku sani shine menene phototherapy. Wannan wuta da ake ajiye jariri shine ake kiransa phototherapy. Phototherapy shine special wuta blue da ake ɗaura jariri a kai. To idan aka yi admitting shi, shi wannan wutan kuma yana taimakawa wajen breaking down na bilirubin into form ɗin da za a iya excreting through urine da kuma through bangida da kuma fitsari. To shi wannan bilirubin kuma pigment ne da ake samu idan aka yi breaking down na red blood cells a jikin jariri. To ya wannan abun yake aiki? Idan har aka yi a wannan abun ba samu an yi excreting wannan bilirubin level ɗin yadda ya kamata ba, shine zai building up a jikin mutum ya zama jaundice, hyperpigmentation, ya zama jaundice da yake ba yaro wannan yellowish discoloration a jikin shi da fatan shi da dai sauransu. To tunda kun gane menene shi wannan shi phototherapy abin da yake yi. To phototherapy ana using nashi ne domin a clearing na bilirubin level a jikin jarirai. Yadda yake aiki kuma shine zai breaking down na wannan bilirubin into form ɗin da za a iya excreting nashi through urine ko kuma feces. To idan har hakan ya faru, despite da cewa shi phototherapy yana taimakawa wajen breaking down da dai sauransu, duk da haka yana da ɗan wani side effect ɗin da za a ce ba za a iya kaucewa ba, kuma side effect ɗin ba wai wani severe ba ne ko kuma wani abu makamancin haka, amma kuma yana za a iya preventable, is preventable idan har aka ɗaura yaron ki akan phototherapy. Abin da ya kamata ki dinga shayar da shi akai akai idon shi wannan ana rufe ido domin a yi protecting jaririn ki. To ke ma in kin zo kin gani a buɗe ko wani abu makamancin haka, sai ki rufe shi. Sai kuma abu na gaba, ana sa yaro diaper domin kar ya, ana sa yaro diaper. Kuma abin da yasa ake barin yaro a buɗe ba tare da an abu ba, saboda a samu exposed skin inda zai samu a yi breaking na wannan bilirubin level ɗin cikin sauri ko kuma gaggawa. To shin wannan wutan yana da haɗari ko kuma wani abu haka ne? A'a, wannan wutan bai da haɗari, kuma is the safest method na treatment ɗin da zaki bi domin ki clearing na bilirubin level na jaririnki cikin sauƙi. Amma kuma kafin a ɗaura yaro akan phototherapy, sai an yi gwajin jini, an tabbatar da cewa ya yanayin wannan jinin, shi phototherapy zai iya clearing shi kaɗai ko kuma sai an yi exchange na blood. Idan haka duka wannan likitan ki ne zai faɗa miki. Idan aka ajiye jariri kuma, bayan an gama wannan treatment, ana ajiye yaro ne akan few hours to some few days, zuwa kwanaki kaɗan. Idan an gama wannan phototherapy ɗin, za a ƙara yin gwajin, sannan a duba bilirubin level ɗin ya sauka ne. In ya sauka, shikenan, falillahi alhamdu. Bai sauka, za a ci gaba da ɗaura yaro na a kan wannan wuta. To shi kuma amfanin wannan bilirubin level ɗin ya haɗa ga yana rage bilirubin level na jariri a into abun nan, kuma is the safest method da za a bi domin a clearing na bilirubin level. Kuma wannan wutan yana da matuƙar amfani, ya fi muhimmanci akan wannan rana da mutanen mu ke ɗaura waɗannan jarirai. Duka duka, kar ku manta, ni ce Falmata mai gabatarwa cikin shirin lafiyar yaran. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.